Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Sabo da Kaza wanda Surayya Gwaram ta wallafa. Mun jima waje ni da Sakina tana bani shawarwari sannan ta tafi. Na dawo na tarar ba sa falon. Ɗakina na shiga. Ga mamaki na sai ganin sa na yi har yayi wanka, yana sanye da wata cotton ɗin jallabiya mara nauyi. Yana kwance a kan gadona ya saka Amana gabansa da yake barcinsa cikin nutsuwa. Shi ma yayi masa wankan. Ban ce masa ƙala ba, na shiga na yi wanka na kuma yi alwala. Na shirya cikin lallausan kayan barci, riga ce mai dogon wando wanda suka yi matuƙar ƙawata jikina. Duk tsiyar Gudale da kansa yake bani kuɗi domin na sayi mayuka da kayan sakawa, domin a cewarsa yana ganin amfaninsu. Sai da na kammala komai, ɗakin ya kaure da ƙamshin kayan da na yi amfani da su. Na fita kamar wacce za ta je kicin, sai kawai na shige ɗakin sa Afra, na rufe na yi kwanciya ta, har bacci ya fara ɗauka ta na dinga jin bugun ƙofa tare da kiran sunana. Na yi tsaki sosai na yi bakam. Da safe kuwa da wuri na fito na shirya masa abin karin kumallo. Ya fito cikin shadda gizna faraƙal, kyau iya kyau yayi. Duk da fuskar sa ɗaure take. Idan nan nasa gefen dama jini ya kwanta a ciki, tabbacin yana cikin ɓacin rai mai tsananin gaske. Na yi kamar ban gane ba na ce, "Ina kwana, an kammala abinci?" Bai ko kalle ni ba bare ya amsa min, ya fice da Aman. Na yi murmushi na ce, "Wanzami baya son jarfa." Kai tsaye wajen Umma ya nufa, ya same ta ta idar da walaha. Yayin da Amna take kan gado tana barci, Afra kuwa tana tare da Antan Zaria ɗaya ɗakin. Ta karɓi Aman tana yi masa wasa, ta shafa cikinsa ta ce, "Da alamun cikin nan bai cika ba mai gidana." Nan da nan ta kira Abida ta ɗauke shi tare da cewa, "Ki haɗa masa ti ya sha." Ta zuba masa ido sosai ta numfasa ta ce, "Ya jikin naka?" A hankali ya ce, "Da sauƙi Umma. Dama zan faɗa miki ne zan je Gusau." Da azama ta ce, "Yanzu?" Kai kawai ya ɗaga mata, ta zuba masa ido sosai tana nazartarsa cike da kulawa ta ce, "A cikin halin da kake ciki na jinya za ka ɗauki mota ka tafi har Gusau? Idan baka damu da rayuwarka ba ni na damu, don haka babu inda za ka je." Yayi ƙasa da kansa ya ce, "Ki yi haƙuri, ya zama dole ne, idan ba zuwa na yi ba ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Faɗa min me za ka yi idan ka je?" Yayi shiru domin a yanzu ba zai taɓa iya faɗin laifin Gudiyo a gabanta ba, don haka sai ya ce, "Zuwa zan yi na gaida baban kawai." Ta ce, "To shikenan, ka bari sai ka samu lafiya sai ka je ko?" Yayi shiru amma yana jin tamkar yayi ta ihu. Babu abin da yake so a yanzu irin ya samu kwanciyar hankali, ya tabbatar kuma ba zai samu ba sai ya samu aminci da gudiyansa. Cikin rauni ya ce, "Zan iya zuwa Umma." "Ba fa za ka je yau ba wallahi." Jin taron tsaye ya sanya shi haƙurin dole. Ya tashi yana cewa, "To shikenan, bar na koma na ɗan kwanta." Ta amsa da cewa haka yafi. Ya shigo da sallama ya tarar da na yi wanka na gyara gidan tsaf, ina zaune a falo ina karyawa cikin nutsuwa. Sanye nake cikin dan ƙararren leshin da ƙawata ta zana shi da kanta ta yi oda. Ni kaina leshin ba ƙaramin shiga raina yayi ba, sannan ban taɓa ganin wata da shi ba saboda selected order ne na manyan mata. Ya wuce wajen cin abinci ya zubo, ya dawo falon ya zauna kusa da ni har ya kammala zaman kurame ne a tsakaninmu. Kallo na kawai yake yi, na sani kwalliyar da na ce take da mashi. Sautari yana yawan tambayar inda ake zabga min ɗinkuna na garari. Da kansa ya nemi shagon telan don ya gasgata maganar da na faɗa masa cewa mace ce, domin a farko ya ɗauka namiji ne yake auna ni saboda tsananin yadda idan aka yi min ɗinki suke zama a jikina su yi cas, duk da ina da jiki kuwa. Kasa haƙuri yayi ya dube ni ya ce, "Hala, faɗa min matsayina a gidan nan." Ba ja in ja na ce, "Mai gida mana." Yana kallon nawa dai ya ce, "Amma saboda kin samu ɗaurin gindi shine na zama banza, na zama abin wulakantawa a wajenki? Sau nawa zan baki haƙuri? Me zan yi ki gane ina son ki? Me zan yi don na samu zaman lafiya da ke? Kin hana ni nutsuwa, kin gigita min zaman lafiyata. Yaya kike so na yi ne Hala?" Na yi shiru na ƙi tanka masa. Ya sake cewa, "Tunda kika dawo a cikin rarrashin ki nake, amma kin kafe kamar dutse. To gaskiya zan faɗa miki na gaji, ya isa haka." Nan ma na yi shiru ban ce masa komai ba. Da ya gaji da jiran amsa ta cikin ba da umarni ya ce, "Ki tashi ki je ki gyara min ɗaki na." A gajarce na ce, "Na gyara ai tuntuni, shiga ka gani mana." Bai Musa ba ya tashi ya nufi ɗakin, ya gan shi a tsaftace, komai a kintse. Haka ban ɗakin ga kuma ƙamshin turaren mutanen gabas na tashi. Ya kwaɗa min kira, na zumbura baki na amsa, sannan na miƙe na tsaya daga bakin ƙofar ɗakin na ce, "Gani." Ya yi min wani irin kallon da yake rikita ne, ya kashe murya ya ce, "Gyara ya yi kyau, na gode miki, Allah ya yi miki albarka." Na amsa da Amina ƙasan maƙoshina. Ya matso kusa da ni ya kamo hannuna ya ce, "Shigo mana Gudiyo, ki ji abin da zan faɗa miki ko?" Ya ja ni har tsakiyar ɗakin ya yi ƙasa da murya ya ce, "Taya ni mana mu yamutsa shimfiɗar nan. Ba dan ni zaki ba, ki duba Ubangijin da ya wajabta miki yi min biyayya." Na tsuke fuska sosai ba tare na ce ofan ba. Ido na ya cika da ƙwalla na kasa magana. Ganin haka yasa ya ƙara matsowa kusa da ni. Bakina na rawa na ce, "Ba zan iya ba." Da sauri ya dinga faɗin, "Zaki iya baby na, dan Allah kin ji." Fuske jikina na yi na shammace shi na fito kusan a guje.
Ya biyo ni muka fara kokawa. Ganin da gaske zai kai ni ƙasa yasa na fara kuka ina cewa na rantse sai na faɗa wa baban Gusau baka daina wulaƙanta ni a falo ba. Tamkar na watsa masa ruwan zafi haka ya sake ni a zabure. Murya a dashe ya ce ba a nan nake nufi ba wallahi. Zo mu je ki taimaka min don girman Allah. Ya zura hannu a aljihunsa ya fito da kiɗan motarsa ya damƙa a hannuna ya ce na baki mota ta duk ƙasar da kike so kuma zan kai ki. Zan saya miki bangles on gold. Da ƙarfi na ce ba na so, duk ka haɗa wa amaryarka. Ni kuma ka bar mini abina tunda ƙofar ɗan agundi ne. Ya tunzura ainin ya ce haka kike da kafiya? Ke baki san rarrashi da ban haƙuri ba? Na ci aya wajen ka na koya. Ya zauna ya dafe kansa yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kausashe ya ce faɗa min me kike nufi da ni don Allah Halima. Ina nufin ka sahale min na je na samu wanda zai so da dukkan na ƙaso na. Tunda a wangale kake ji na, yar slim kake so ko? Ba a buskutu iri na ba. Na sani zaka sake samo wacce ta yi daidai da test ɗinka, uwar maza ba uwar 'ya'ya mata iri na ba. Don haka ni ma ka bani damar da zan samu wanda ya dace da ni don Allah. Ina rufe baki ya dinga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shuɗewar mintuna 10 muna haka, ya ɗago muka haɗa ido, duk jijiyoyin kansa ya fito ruɗu-ruɗu. Na ɗauke idona daga kallonsa, ya ce ba zan iya rabuwa da ke ba, na baki haƙuri, manyan mu sun baki haƙuri, me yasa zaki tsananta irin haka, me yasa ba za ki haƙura ba? Kai tsaye na ce saboda ban san haƙuri ba, ban kuma iya shi ba. A hankali ya ce ban san wata halitta a doron ƙasa da za ta zarta ki haƙuri da yakana ba. Cikin ido na kalle shi na ce, ai da ne wannan a lokacin da nake tsananin son ka, nake tsananin son na rayu da kai, amma a yanzu babu sauran haƙuri tsakaninmu, tunda na gane ba so na kake yi ba, ba da mutunci a idonka, na riga da na faɗa maka na haƙura da komai. Na faɗa hawaye na silalowa daga idanuna. Cikin rauni sosai ya ce, kar ki yi min haka Halimatu na, ina son ki, ina son na rayu da ki, ki taimake ni ki yi haƙuri don Allah. Zan miki wani alƙawari da zan dawwama ina roƙon Ubangiji ya bani ikon cika miki shi matuƙar kika yafe min. Na galla masa harara na ce, riƙe alƙawarinka, idan ka auro Fauziya sai ka yi mata. Ni kan babu abin da nake so daga gare ka irin ka sa hale min, ko na shaƙi iskar da babu takura a cikinta. Sanin kanka ne akwai waɗanda suka fi ka dacewa da ni, kamar yadda na fahimci ban dace da kai ba a yanzu. Ya zuba min ido sosai yana jin wani irin tashin hankali na kyakketa shi, bakinsa na rawa ya ce, ni kike faɗawa haka? Ba kunya na ce ƙwarai kuwa kaifa. Ya miƙe ya sake fita, ni kuwa ko kaɗan ban ji tsoron abin da zai biyo baya ba. Ban tashi a wajen ba ya sake shigowa ya shiga ɗakinsa, yayin da tunanin da nake yi ya dinga kutso min. Babu abin da nake buƙata irin na samu lokaci irin haka na ci gaba da hakaito al'amuran da na fuskanta. Kai tsaye gida Gudale ya koma ya karya sannan ya yi wanka ya rufe gidan ya doshi gidansu. A falo ya tarar da Umma tana karyawa. Ba wani walwala ta amsa gaisuwarsa cike da kulawa ya ce Umma menene tun shekaran jiya nake ganin ki haka. Kai ta girgiza alamun babu komai ya matsa kusa da ita sosai ya ce dan Allah Umma bana son wannan yanayin da nake gani a tare da ke. Ya faɗa cikin rauni sosai. A hankali ta ce Gudale tun ba a je ko ina ba ka fara canja min sai ka kwana ka yi ni baka leko ka ganni na ganka ba. Idan na ce za a karɓe min kai sai ka ce min ba haka ba, amma a ƙasa da kwanaki 20 ka fara mance uwarka. Wannan ne alwashin da ka yi min? Na ce maka kar ka kuskura ka taɓa yarinyar nan, amma alamu sun nuna baka ji magana ta ba. A hankali ya ce ina nan akan ra'ayina Umma, ina tabbatar miki babu abin da ya faru. Ina sake jaddada miki babu wanda zai sha gabanki a wajena, balle har a sa na manta ki. Zan kuma tabbatar miki da gaskiyar maganganuna nan gaba kaɗan, ki daina damuwa kin ji Umma. A haka Abba ya shigo ya same su. Ya zauna yana jin daɗin yadda yake ganin nutsuwa tana ratsa Gudale. Ya dinga farin ciki, a ransa yake raya da ya san aure zai sa ya nutsu haka, ai da tuntuni ya yi masa auren. Ya mika masa fayil, hannu biyu Gudale ya sanya ya karɓa. Abba ya ce jarrabawar ɗaukar ma'aikata zaka je FIRS ranar Laraba mai zuwa. Ya yi godiya sannan ya ce akwai wata jarrabawar ma da zan yi a Lagos satin sama. A sa ni cikin addu'a ba a san inda za a dace ba. Addu'ar kuwa duka iyayen nasa suka dinga jero masa. Tsawon lokaci suna tare kafin Abba ya fice ya bar su. Sai da Abba ya jima da fitar Gudale numfasa ya ce ki kwantar da hankalinki umma na. Kwanan nan zan tabbatar miki da bana son Gudiyo ba kuma zan zauna da ita ba. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce ni kuwa zan tsaya maka don ka samu cikar burinka. Bana faɗan haɗa iri da zuri'ar gidan mai ashafa. Suka rabu cikin farin ciki. Ganin lokaci ya tafi ya sanya ya zarce masallaci.
Don gabatar da sallar azahar. Ana idarwa ya koma gidansa, sai da ya kunna talabijin sannan ya kwanta a doguwar kujerar falo. Ya kalla agogon da ya nuna ƙarfe 1:30 ne na rana. Ya ja tsaki sosai ya furta, ko sai yaushe za ta dawo? A ransa yake ayyana da a ce tana gida da yanzu an kammala masa abincin da yake son ci, amma yanzu yana gida matarsa tana waje da sunan karatu. Wani irin abu ne ya tokare shi da ya tuna cewa hijabin gudiyo ba zai hana a ga siffar jikinta ba. Abin da yake kiɗa mashi a tare da ita kenan, yana son ya ganta a zahiri. Sannan babu abin da ya tsana tun asali irin a ce ba ta gida. Ko ba maganar arziki za su yi ba kuwa, ya fi son ya ganta a gida, balle kuma yanzu da take amsa sunan matarsa. Ya sake jin tsaki mai tsananin gaske tamkar yana tare da ita don ta fahimci halin takaicin da yake ciki. Kamar daga sama ya ji an turo ƙofa tare da sallama. Ya yi bakam tamkar mai bacci. Ganin haka ya sanya na wuce ɗakina a hankali don kar na tashe shi. Sallah kawai na yi na fito zuwa kicin. Hidimar abinci na hauyi. Babu jimawa gidan ya karaɗe da ƙamshi. A nitsa nake yin komai, ban san ya tashi ya haye sama ba. Ina cikin shirya abinci akan dining na ga ya sako da alwalarsa. Na buɗe murya na ce, sannu da gida, na dawo ai kana barci. A lalace ce, sanda asibiti, yayi wucewarsa. Na yi sallah na koma na hau aikin snacks tunda na fridge ɗina ya ƙare. Shi kuma ya fi son sa akan abinci musamman ma da daddare. Ban samu kaina ba sai wajen ƙarfe 5. A gurguje na yi wanka na shirya, sannan na zuba abinci na dawo falo. Ina ci ya shigo hannunsa da leda baka. Na karɓa tare da cewa sanda dawowa. Ya zauna yana ta kumburin da ban san dalilinsa ba. Na ci gaba da cin abinci na. Ya gaji ya ce, tashi ki wanko min wannan. Banda dai ki yar wulakanci ce, na kawo abu amma ki kasa budewa ki ga menene a ciki. Na ajiye plate ɗin hannuna na miƙe da ledar ina cewa yi haƙuri. Na buɗe na ga yalo ne da data a ciki. Na wanko na zuba a bowl na haɗo da ruwa na kawo masa. Sai da na kammala cin abincin ya kalle ni ya ce, ban ga kin ɗauki yalon ba. Na girgiza kaina na ce, ai ka san ba su dame ni ba. Ya kuwa tunzura ya ce, dole su dame ki domin suna rage kitse, kin san kuwa ke cin su ya kama. Na ce haka ne. Na miƙe da nufin barin falon, ya ce kar ki sake ki bar ni a zaune. Na koma na zauna na kasa cewa komai. Ya kankance ido ya ce, faɗo min haƙoƙin miji akan matarsa. Na yi shiru. Ya ja tsaki ya ce, sai ki faɗa min me da me kika yi a asibitin. A hankali na ce, karatun da na je koya shi na yi kawai. Ya girgiza kai ya ce, kuma yanzu dan kawai nasara asarar duniya sun yi galaba akan musulmi shine kika iya tsayawa a gaban maza a haka ko? Suna kallon surar jikinki cikin munafikin hijabin da bai hana komai bayyana ba. Alhalin ni da na biya sadaki ba ni da kimar da za a nuna min su ko? Ai wallahi ƙarshen cuta an yi min, sai dai fatan ta zame min kafara. Kaina ne ya ɗaure, na zuba masa ido sosai sai na ga tamkar mai jin barci. Gaba ɗaya idonsa ya jirkice, zuciyata ta dinga harbawa da sauri da sauri a dalilin zargin da ya tsananta a zuciyata. Ba komai nake zato ba illa a buge yake, domin maganar tasa ta fi dacewa da wanda yake cikin maye. Banda haka yaushe zai yi zaton ni ce zan nemi ya kalli wani abu a jikina, musamman kirjina da budurwa ta fi ɓoyensa a jikinta. Maimakon da ya ji na yi shiru shi ma ya bar maganar, sai kawai ya sake cewa tashi tsaye na ganki a zahiri, idan kuma zaki faɗa min yadda suke da bakin ki to ina jira. Na rasa inda zan sa kaina. Na kasa tashi, haka nan kuma na kasa ce masa uffan. Ya kalle ni ya ce, kin san Allah sai kin zaɓi ɗaya, ko dai ki cire rigarki ko kuma ki faɗa min da bakinki. Idona ne ya cicciko da hawaye na ce, ba na son irin haka yaya Sadiq, idan ma yaya Abubakar zaki ce wallahi sai kin yi ɗaya a cikin su. Na goge kwallar take zuba na ce, ai ni ban san yadda zan kwatanta maka so ba. Ya ce to shikenan sai ki buɗe in gani. Na fara kuka sosai. Ya taɓe baki ya ce, ko me zaki yi sai kin bi umarni na wallahi. Jin rantsuwar da yayi ya sanya na haɗiye kukan na ce, ba na hasken yadda zan kwatanta su ɗin. Ya numfasa ya ce, banda mugunta ki buɗe su to kawai mana. A hankali na ce, wallahi ba zan iya ba. Ya ce okay sai ki yi wanda zaki iya ɗin, ya faɗa a banzace. Cikin ɗaurewar fuska na ce, manya ne kamar kan jariri. Yayi maza ya tashi ya ce, wani irin description ne wannan? Kin ga malama, bayani sosai zaki yi min. Zubin mangwaro ne ko lemon zaki ko kuwa zubin kwakwa ne? Na zumbura baki na ƙi yin magana. Ya tunzura sosai ya ce, to ba na son ma bayanin, ganin su zan yi. Na yi kamar ban ji ba. Ya ce ko baki ji ni ba ne? Na ce eh, na amsa masa a gajarce. To bismillah miƙe domin ba a zaune nake buƙatar gani ba. Na miƙe ɗin amma a zuciyata na ƙudure idan har ni zan nuna masa wallahi ba zai taɓa gani ba. Duk maganar da ya yi bai sa na buɗe ba. Ya hassala ya ce, anya kuwa Sadiya zaki yi albarka? Mijin da sai ya ɗaga sawunsa zaki rabauta kike yi wa wannan gaddamar? Cikin rawar murya na ce, ka ji tsoron Allah, wace irin amarya ka ɗauke ni ne? Hawaye ne ya ɓalle min, jikinsa ya ɗan yi sanyi kaɗan. Ya taso ya same ni inda nake tsaye ya ce, daga maganar fatar baki sai ki dinga yi min kuka?
Kuma yanzu ya kike so na yi da rantsuwar da na yi akan sai na gani? Na yi ƙasa da kaina na kasa bashi amsa. Ya sanya hannuwansa ya yi sama da rigar. Ya ɗago ya kalle ni, ya ga na yi kicin kicin da fuska tamkar an faɗa min saƙon mutuwa. Ya koma ya zauna yana cewa, "Kar ki sauke rigar nan." Sai da ya gaji dan kansa sannan ya numfasa cikin dakushewar murya marar amo ya ce, "You can sit down." Maimakon na zauna a falon sai kawai na juya zuwa ɗakina. Ina tafe ina gyara rigata, yayin da shi kuma ya shiga wani irin al'amari mai wahalar ganewa. Washe da safe sai da na kammala aikin gyara sannan na soya samosa, na dafa shayi, na karya, na shiga wanka. A gurguje na shirya kamar jiya haka na nufi ɗakin Oga Gudale. A zaune a tsakiyar gado na same shi, na gaishe shi ya amsa ciki ciki. "Na kammala," haka kawai na faɗa, shi kuma ya hayayyako min. "Ke dai Gudiyo hankalinki a sama yake wallahi. A ce wai baki iya komai ba sai dafa abinci da fita da sassafe, baki san me zaki yi wa miji don ki sami yardar mai duka ba." Nayi jugum ina kallon sa da dukkan idanuwa na cike da mamaki nace, "Ka dai so ce min bani da hankali ne kawai, amma ban da haka menene bana yi maka?" Ya girgiza kai ya ce, "Yi tafiyar ki kawai." Na marerece na ce, "Kuɗin mota." Ya zuba min ido ya ce, "Kina nufin babu kuɗi a hannunki?" Kai tsaye na ce, "Babu." Nan ma sai da ya gama hargaginsa na an cuce shi, ban tanka masa ba, ya zaro 500 ya bani. Har na kai bakin ƙofa ya ce, "Idan kin dawo dan wake zaki yi min." Na ce masa to. Na fita ina ayyana yau ban samu arzikin rakiyar ba kenan. Ashe shi yana cikin halin son kasancewa da ni ne, amma ba damar hakan tunda bai yarda yana so na ba. Bayan haka kuma Umma ba ta son hakan ya kasance a tsakaninmu. Ko da na dawo na shirya masa dan wake domin ina da dakakken yaji mai daɗin gaske. Ya ci iya cinsa amma ya kasa yaba min, bare ya ce thank you. Na tuna mijin Sakina komai ta girka masa sai ya ce na gode, bare kuma a ce shine ya zaɓi abin da za a yi masa. Ya dinga yabawa kenan tare da sanya mata albarka. Haka muke gungurawa zaman ba wani fahimta a cikinsa. Har muka cinye wata guda. Ran Asabar bana mantawa ya sanar mini zai je Lagos jibi, zai yi kwanaki 2 zuwa 3. Duk da ba wani daɗi muke yi ba, sai da na ji gabana ya faɗi. Na tsinci kaina a cikin rashin jin daɗin tafiyarsa. Da a ce na samu fuska a wajensa cewa zan yi zan bi shi. To ina, sai kawai na yi masa addu'a. Abba kuwa tiket ɗin jirgi ya siya masa. Farko so ya yi mu tafi tare, amma Gudale ya ba da uzurin zan samu gibi a karatuna tunda ba a wiken tafiyar ta faɗo ba. Na yi masa abinci da dambun nama masu dama tamkar wanda zai kai wata guda. Da za mu yi sallama ya zuba min ido sosai ya ce, "Ubangiji da kansa ya shimfiɗa dokokin aure, don haka har zuwa ranar da zaki gaji da zama a ƙarƙashin iko na, wajibi ne ki yi min biyayya, ki kuma kiyaye min amana." Daga haka ya ja akwatinsa ya fice ba tare da ya bani damar cewa ƙala ba. Na bi shi da ido a hankali na furta, "Allah ya dawo da kai lafiya." Na koma ɗaki ina jin hawaye na cika min idanuna. Na kalli kuɗin da ya bani, ban ƙirga ba amma na sani za su kai 10,000. Tun da ya tafi ni dai bai kira ni ba, ni kuma da na kira ma ban same shi ba domin layin a kashe yake. Ban kawo komai a raina ba. Amma na matsi na ji muryarsa, na matsi na ji halin da yake ciki. Duk yanda ya nuna min rashin soyayya, tawa zuciyar sansa take yi kamar me. Addu'a nake yi ba kakkautawa Allah ya karkato min da hankalinsa kaina. Mi zama mai cike da soyayya da mutuntawa. Daga tafiyar kwana 2 ko 3 sai gashi an shafe kwanaki 10 an doshi sati 2. Juma'a 2 kenan da tafiyarsa, sai Abba ne ya shigo ya duba ni da yamma, ya tambaye ni ko muna waya da Sadiq, na ce tun da ya tafi ba mu gaisa ba. Ganin da Abba yayi zan rikice ya sanya ya ce lafiyarsa fa kalau, ya kira ni sau 2 amma ba da layinsa ba. Na dan ji daɗi kaɗan tun da lafiyarsa kalau. A haka sai da aka shafe kusan wata 2 bai dawo ba, bai kuma neme ni ba. Ni kuma na gwada kiransa ya fi sau cikin buhu, amma kwata-kwata layin baya shiga. A wannan lokacin ne rauni na ya fara bayyana, musamman da na fara fahimtar kalamansa da ya ce har zuwa sanda zan gaji da aurensa. Kenan guduwa yayi ya bar ni, idan na gaji sai mu san yadda za mu yi ni da Abba ko. Karatu da rashin nutsuwar da nake ciki suka sanya na a gaba, na fara ramewa a tsaye. Dan ma na yi sa'a mayukan da nake shafawa zababbu ne, shi yasa ban yamushe ko bacin rai ya sanya na yi duhu ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.